In Allah ya da ba abin da zai faru, domin muna ta wayar da kan mutane kuma mutane suna fahimta. Yanayin siyasar nan, kai talaka ka sani, kai talaka ka sani, wanda duk ya zo ya zuga ka ya ce ka je ka tada hankalin wani, me ya maka? Me ya maka da kai da zuri'arka? Wace gudunmawa ya baku a rayuwa kuka har za ka je kai rigima ka ba da lafiyarka ko ranka domin kare wani tunani na siyasarsa? Ya kamata mutane su yi hankali su kula cewa siyasar nan fa ba abu ne na do or die ba, ko a yi ko a mutu ba, haka abin yake ba. Duk masu manyan da suke harkar siyasa in kuka kula, ai kasuwar buƙata ce. Duk gaba ɗaya su ba wani mai cikakke wata aƙida. Yau ne gobe yana wancan yana can, jibi wancan yana can. To tunda kun fahimci su ma haka suke, sai ku duba ga mutane da suke sahihai ne, masu tunani, masu imani, masu kishi, masu ƙaunar ku, ku saka su a gaba, ku yi addu'a. In Allah ya karɓa sai ku ga an samu canjin da ake buƙata. Amma ku kula, su kansu ba su takamaiman gurin zama, yau suna can ɓangaren, gobe suna can. Kai talaka sun zo sun tunzura ka, ka ci mutuncin dan uwanka, ka wulaƙanta shi ko ka cutar da shi ko kai kaza, ko su kuma suna can suna shan shayi tare suna dariya. To haka ya kamata talaka ya gane cewa an fa ware, an ware. Talaka ka san kanka, kai abin da ya kamata, ka kula da mutane sahihai ko a wani jam'iyya sai ka zaɓe su. Wannan shine mafitar talaka. In ba haka ba za a ci gaba da ji a jika.
To ranka dai, godiya muke.
Allah sa mu gama lafiya.